Gabatar da kaina a farko, ni ne chairman founder na Katsina Citizens for Leadership Evaluation and Motivation, wanda ita wannan KKLM ƙungiya ce wanda aka ƙirƙire ta da waɗansu manufofi masu ƙarfi waɗanda za su taimaki al'ummar jihar Katsina. Wanda ina da yaƙinin cewa 100% dukkanin mutanen da suka zo wannan waje mutane ne waɗanda suke da tunani kusan ina iya ce irin haka na ganin cewa jihar Katsina ta samu ci gaba, al'ummar jihar Katsina sun samu ci gaba. So a wannan gaba KKLM an kafa ta ne domin duba ayyuka da kuma tantance shugabanci a jihar Katsina. Abin da nake nufi da duba ayyuka da kuma tantance shugabanci a jihar Katsina shine akwai jagoranci wanda al'ummar jihar Katsina suka tura shugabanninsu da wakilansu waɗanda suke da yaƙinin cewa 100% waɗannan shugabanni za su sauke nauyin da ke kansu da kuma haƙƙin da ke kansu a kan jiha. To tabbas mu sani cewa abin da ke tafiya a yanzu muna ganin cewa ya kamata a ƙara ƙaimi. Ta yaya za a ƙara ƙaimi? Dole sai mun yi motivating, mun ƙwarara musu gwiwa, kuma mun kasance cewa muna kallon su, kuma sun tabbatar da cewa muna kallon su, kuma muna sa ido a kan dukkan abubuwan da suke aiwatarwa. Ma'ana a nan shine akwai abin da ake ce ma idan shugaba ya tabbatar da cewa ko mutum ne ka ba aiki ya tabbatar da cewa kana kallon shi, to tabbas 100% za ku ga cewa yana ƙara ƙaimi wajen aikin da yake yi don ya ga cewa ka yi da kyau ko kuma shi yana yi da kyau. So wannan yana ɗaya daga cikin manufar kafa ƙungiyar KKM, Katsina and Motivation. Shin al'ummar jihar Katsina suna da damar su tantance ayyukan shugabanninsu waɗanda suka wakilta domin su jagorance su? Amma akwai wani tsari guda ɗaya. Ita wannan KKLM ba ƙungiya ba ce ba ta siyasa, KKLM ba ta gwamnati ba ce ba, KKLM ƙungiya ce ta al'umma wadda aka kafa ta domin al'umma. Kasantuwar cewa ita kanta gwamnati, ma'anar gwamnati shine ta al'umma domin al'umma. To shi yasa ita ma KKLM muka kasance ba opposition body ba na gwamnati, ba mu da tsari ko yunƙuri na cin mutunci, tozarci ko wani abu makamancin haka gwamnati. Yunƙurinmu shine mu tantance shugabancin jiha kuma mu tantance kana mu ƙwarara musu gwiwa. Ma'ana a nan shine dukkan wanda ya yi wani abu wanda za a yaba mashi, to za mu yaba mashi. Wanda kuma ya yi akasin haka, to za mu duba, za mu sanar da shi, kana ba mu ƙwara mashi gwiwa akan cewa ya mayar da hankali akan abin da ke faruwa. Ma'ana it seems like competition. Dole mu creating competition a tsakanin shugabanninmu don su mayar da hankali su yi mana abin da ya kamata a matsayin mu na 'yan jiha masu haƙƙi, wanda muke ganin cewa dole idan har shugaba ya mai da hankali ya yi abin da ya kamata, to akwai tendency ɗin cewa 100% akwai damar samun ci gaba akan yadda muke haka a jihar Katsina. A kullum rana mu al'ummar jihar Katsina ƙorafi muke yi. Ƙorafinmu shine sector kaza tana da matsala, waje kaza wane shugaba wane yana da matsala. To mene ne matsalar shi? Mene ne kuma abin da yake jawo matsalar? Ta yaya za a yi a magance matsalar? To ku sani cewa muddin ba mu haɗa kanmu ba, kamar yadda muka zo a matsayin ƙungiyoyi a wannan wajen, ma damar babu haɗin kai a tsakaninmu, to babu yadda za a iya tunzura su mu nuna masu cewa yana da kyau ga abin da muke so a yi mana kuma a yi mana. Abin da nake nufi kuma a nan shine evaluation ba zai yiwu ba tare da haɗin kan ƙungiyoyi ba. Shi yasa KKLM ba ni ba ne ba KKLM, ba kai ba ne ba, mu ne KKLM. Al'ummar jihar Katsina su ne KKLM. Don haka dukkan wanda ya mai da hankali ya ba da gudunmuwar shi 100% wajen ganin cewa an yi evaluation, to shi ne KKLM. Abin da nake nufi kuma a nan shi ne ƙungiyoyin da ke nan wajen su ne agent na KKLM. Kowace ƙungiya da ke nan wajen tana da dama da haƙƙi 100% a kan KKLM. Dukkan abin da ake ganin cewa zai iya taimakon al'ummar jihar Katsina kuma zai taimaka wajen evaluation da kuma motivation ɗin da ake magana, to na tabbatar da cewa nan mutane ne masu experience, mutane ne jajirtattu waɗanda yau sun ga jiya sun ga yau, kuma muna da yaƙinin za su ga gobe cikin yardar Allah. To tabbas mutanen da ke wannan wajen na tabbatar da cewa akwai damammaki masu ƙarfi waɗanda za a iya ba da shawarwari ta yaya za mu bullo ma evaluation Duk da cewa ita KCLEM a yanzu matakin da take ciki, akwai tsare-tsare wanda muka yi na cewa akwai evaluation scorecard, wanda dukkanin wani mai riƙe da mukamin gwamnati a jihar Katsina, akwai tsare-tsare wanda dukkanin abin da kai ya kamata al'umma su gani, kana kuma KCLEM za ta yi promoting nashi ta yaba maka. Amma abin da kuma baka yi wanda ya kamata a ce ka yi, to KCLEM za ta duba, ta saurari korafi, kuma ta duba, ta kuma tantance, ta sanar da kai, ta baka shawara. Daga cikin wannan, KCLEM ba kawai za ta je kai tsaye ba ne ba akan mukamai, saboda idan aka ce za a evaluation na mukamai da dama, shin waɗanne mukamai ne za ta yi evaluating? Shin za ta yi evaluating performance na gwamna ne, ko na mataimakin gwamna, ko na sakataren gwamnati, ko na chief of staff? To KCLEM za ta yi aiki ne akan mutane waɗanda aka ba su damammaki a hannunsu. Misali, idan muka duba kwamishinoninmu da muke da su a jihar Katsina, agency heads da muke da su a jihar Katsina, da kuma appointees waɗanda muke da su a jihar Katsina, mu sani cewa akwai damammaki a hannunsu wanda kuma mutane ne waɗanda haƙƙin al'umma aka ɗora shi a kansu. Misali, a yau, idan ba zan mance ba, akwai lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi wata magana guda ɗaya wanda yake cewa a lokacin da yake neman zaɓe, ko kuma bayan lokacin ya ci zaɓe ne, yake cewa ga dama za mu ba ku, dukkan wanda yake so a wannan tafiya mu ba shi mukami, to dole ya koma gidan shi ko gundumar shi domin a turo shi. Which means kenan wannan kalma ta tabbata kenan, al'umma ne suka kawo ka, ba gwamna ba ne bai baka kai tsaye. Akwai kalma al'umma ta shigo cikin, citizens sun shigo cikin magana. To in haka ne, to dole mu mai da hankali mu a al'ummai, tunda al'umma suka turo ka, to ka mai da hankali ka yi abin da ya kamata a wannan ɓangare naka. Misali, dukkan yau idan kana kwamishina na lafiya, kwamishina na ruwa, kwamishina na noma da kwamishina na ina ne, tabbas akwai tsare-tsare waɗanda ake sa rai a kanka a matsayin ka na kwamishina ya kasance cewa ka sauke wannan nauyi. Daga cikin evaluation scorecard wanda waɗanda za su evaluation, kamar yadda na yi magana cewa ba KCLEM ba ce ba za ta evaluation, ƙungiyoyi ne na al'umma su ne waɗanda za su yi evaluation. Kana kuma akwai dama bayan wannan zaman tantancewar da aka yi da kuma shawarwarin da aka samu, shin bayan ƙungiyoyi akwai waɗanda suke da damar yin evaluation? To wannan dama a yanzu tana a hannunku. Shi yasa idan kuka duba za ku ga KCLEM ba a cika structure ta ba, an ba da dama ga cewa bayan wannan zaman za a duba cancanta da dacewa domin a tabbatar da cewa KCLEM ta zama ƙungiya mai nagarta wadda ba san kai ba san zuciya a cikinta. Jihar Katsina abin da take buƙata kenan, domin what we believe is that when leaders know that they are being watched not by enemies, they are more likely to perform well even for enemies. To in dai haka ne, akwai abin da muke dubawa a nan, criteria ɗin da muka fara ɗauka a matsayin misalin na tantancewa. Misali, idan muka ɗauki kwamishinoninmu da muke da su, kowane kwamishina idan muka duba za ku ga cewa akwai tabbatar da transparency and accountability a ɓangaren gudanar da aikin shi. Shin idan ya yi hakan, ƙungiyoyinmu za su iya tantance wannan, za su iya duba su tabbatar da cewa shin kwamishina ya cika wannan ƙa'idai a zaman shi kwamishina na tsawon lokacin da ya ɗauka? Amma kafin mu kai ga wannan, dole akwai evaluation period na tsawon wani lokaci da aka yi evaluating na performances nashi. To bayan wannan, misali mutum ya yi shekara 2 akan kujerar shi ta kwamishina, to bayan zaman ka kwamishina na shekara 2, akwai transparency and accountability, sai accessibility and responsiveness to citizens. Shin ka cika wannan abubuwan a matsayin ka na kwamishina? Ko da baka cika ba, ai akwai ɗan uwanka kwamishina wanda ya cika. To in haka ne, to ya ɗara ka kenan a matsayin shi na kwamishina, ya yi ka sanin haƙƙin sauke nauyi kenan. Sai abu na uku, performance of ministries co mandates. Saboda kowace ministry akwai abin da aka kafa ta saboda shi. Shin ministry ɗinka da aka kafa ta a kai, shin ka san ma mece ce ministry ɗin, kuma kana yin abin da ya kamata a wannan ministry ɗin domin sauke wannan nauyi? Sai abu na uku, innovation and policy initiatives. Mu sani cewa gaba ɗaya abin da ke tafiya a nan shi ne dukkanin wanda aka ba shi muƙami, kowane kwamishina a ministry ɗin shi ya kasance gwamna ne a wannan ministry ɗin.
Ba lallai sai abin da gwamna ya ce ga abin da za ka yi a ministry ɗinka ba, kanan za ka iya yi. Gwamnati tana tafiya da mutum mai ƙirƙira abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Dole shugaba ya kasance mai ƙirƙira, wanda ya san abin da ya kamata, wanda kuma zai iya kawo ci gaba. To.